أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka da muke tare nan kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, godiya muke jaddadawa ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya sake kaddara haduwar mu a wannan farfajiya, wato farfajiyar wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan birni na Gusau, safiyar Litinin, ina jin yau 18 ga watan 8, miladiya 2025, yini da ya daidai da yini 24 ga watan Safar, shekara 1447 bayan hijirar Ma'aiki alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina. Yau Allah ya sake kaddara haduwar mu ne a majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina ji wannan shine majalisi na biyar, kuma mun kare tafsirin Suratul Fatiha, wanda wannan majalisi zai ba mu dama kai tsaye mu fara da Suratul Baqara. Yan uwa bayan Allah, kafin mu shiga tafsirin Suratul Baqara, akwai buƙatar musulmi ya ƙara fahimtar cewa akwai buƙatar godiya ga Allah in Allah ya ka musulmi ƙwarai da gaske ta kowane ɓangare ka debi addinin Musulunci. Misali, a duk duniya ba a yi wani littafi ba da malamai suka yi hidima irin littafin Alkur'ani. Ba a yi wannan littafi ba. Har littafan sama babu wani littafi da ya sami hidimar malamai irin littafin Alkur'ani mai girma. Wannan kuma baya da nasaba da mai mu'jiza irin ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka ɗauki Suratul Bakara da muke magana a kai, in ka ɗebo daga Fatiha, in ta zama sura ta ɗaya, sai wannan Suratul Bakara ta zama sura ta biyu. To amma irin hidimar da malamai suka yi, ka kalli yawan shafukan Suratul Bakara, amma sai da malamai suka tantance harafi-harafi nawa ke ga wannan sura. Ba kasafai hake iya samun wani littafi a yi mashi wannan hidima ba. Ba wai littafi ba, ko kai ka rubuta littafi da kanka, aka ɗauki shafi guda aka ce faɗa mana harafi nawa cikin shafin, da wahala ka iya ba da amsa. Amma irin wannan hidima da malamai suka wa Ƙur'ani, in ka ɗauki Suratul Baƙara, suna cewa Suratul Baƙara ita kaɗai tana da harafi kusan 25,500. Yanzu bisa in ka haɗa yawan adadin haruffanta da karatun da muka yana jin ko farkon fara tafsirin nan, ko ba haka ba, kowane harafi kana da lada, ko kuma kowace lada akan lunka ta 10, ko ba haka ba? To ka faɗa mai in ka karanta Suratul Baqara tana da harafi 20,500, an nunka sau 10. Kuma ina jin kowanne mu na iya karanta Suratul Baqara a cikin yini, ko ba haka ba? Kowanne mu inda za a daure. Allah ya sa mu dace. Haka za ka ga kalmomin ma ba su bari ba, sai da suka ƙididdige yawan adadin kalmomin da ke ga wannan sura, cewa Suratul Baqara tana da adadin kalmomi 6,120. Wayanda muke karatu da su da sauran ɗaliban ilimi duk sun san kalma, ko ba haka ba? To sai da aka ƙididdige adadin kalmomin da ke ga wannan sura mai albarka. To shi maganar aya, ai ka san wannan shikenan kuma, ko ba haka ba? Tana da ayoyi 286 a adadin ƙira'ar Kufi da kuma Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. Tana da aya nawa? 286 a wannan adadi. Mai yiwuwa za ka iya samun wani ƙur'ani, abinda yasa aka keɓance adadin da ke da wannan yawan ayoyin kenan. Kana iya samun wani ƙur'ani sai ya zamo adadin nata ya bambanta da wannan adadi, ko ba haka ba?
Gwargwadon ƙira'a ake magana. Allah ya samu dace. Yan uwa bayan Allah, wannan sura da ke da wannan adadi na haruffa da adadin kalmomi da kuma wannan adadi na ayoyi, kazalika sura ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka a cikin Alƙur'ani, wace kaɗan daga cikin falalolin wannan sura, darajojin wannan sura, in kana bi za ka iya samu. Akwai hadithi daga Ma'aqil bin Yasarin, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa tabbas ma'aiki alaihi salatu wassalam, manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a lokacin da yake bayanin falalar suratul Baqara ya taɓa waɗin wata magana da ke gwada darajar wannan sura. Me yake cewa? Annabi rahama yake cewa al-baqaratu sanamul qur'ani wa dhurwatuhu. Yace in kana so ka san tozo, ka san tozo shine mafi daraja ga dabba, kuma ba ka iya gane haka sai ka haɗu da makiyayi. In kana so ku yi rigima da shi, to ka biɗi abin bugu ka bigi tozon sa ne ka gani, za ka gane ka taɓa shi. To sai gashi Annabi rahama alaihi salatu wasalam yana faɗa mana in kana neman tozon Alƙur'ani, to in ka samu suratul Baqara wajen daraja ita ce. Maza Allah alaihi salatu wasalam don ya ƙara gwada mana darajar surat, ya ce fa ita suratul Baqara a lokacin da duk za a saukar da ayoyinta, kowace aya nazala ma'a kulli ayatin minha 80 malakan. Aya duk guda daga cikin ayoyin nan 286, idan za a yi ma ayar rakiya, ba jami'an tsaro kenan ba, sai an rakko ayar zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mala'ika nawa? Samanuna, mala'ika 80. Don Allah mala'ika guda bai isa ba, amma sai an rakko sura, kowace sura a cikin suratul Baqara da mala'ika 80, saboda tsaro, saboda ɗaukar mataki. Kai da ji ka san sha'anin ba ɗan ƙarami ba ne, ko al'amarin ƙarami ne saboda Allah? Wallahi babba ne sha'anin Ƙur'ani, al'amari ne mai girman gaske. Ya ce to gaba ɗaya in kana kallo, Allahu la ilaha illa huwa ba ita ce ayatul kursi ba? Duk Alƙur'ani ba za ka same ta ba sai a suratul Baqara. To ita ɗaya wannan ayar ta isa ta gwada ma darajar wannan sura, tare da abin da take tattare da su wanda Allah subhanahu wata'ala ya tara dangane da ayatul kursi. Ka san ita ayatul kursi ana cewa ƙarƙashin al'arshin Allah take. Allah tabaraka wata'ala ya zaro ta don ya sadar da ita da suratul Baqara. Shi yasa aya guda da za ka ƙulla alaƙa da ita a duniyan nan ka samu gagaruman nasara, a lahira ma ka samu gagaruman nasara, duk ƙur'ani babu kamar suratu a ayatul kursi. Aya guda dai muke magana, ka kulla alaƙa da ita ka gani. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ai ya faɗa ko cewa da za a yi sa'a lokacin da ka shiga ɗaki za ka kwanta, ba dare ya yi ba kenan za a bacci, ka yi daure duk yadda kake jin bacci ka karanta ayatul kursi. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce a ranar kam daga sama Allah zai aiko mai tsaro gare ka, ba wai ɗan adam mugun mutum ba. Manzo Allah ya ce ko mugun aljani bai isa ya kai gare ka baran nan. Ayatul kursi kenan, ko ba haka ba? To menene matsayin ayatul kursi ga wanda ya haɗa alaka da ita a lahira? Kaga dai iyakar tsaro kenan. Ba ni jin zaton ko a ina yafi ko ina tsaro a ƙasa, ba fadar gwamnatin tarayya ba. To don Allah akwai matsaran fadar gwamnatin tarayya, wa suke tsaro? Ba wanda suke gani ba. Wanda ba su gani suna iya tsare mashi?
To amma billahi azimi, inda za ka karanta Ayatul Kursi lokacin da ka je bacci, wallahi ba wanda ake gani ba, ko wanda ba a gani bai isa ba. Hadisi ne daga manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko wanda ba a gani bai isa ba. Ashe kaga inda muna daurewa muna ɗabbaka wayannan abubuwa, gidaje mu sun fadodin gwamnati tsaro, ko ba sahi ba? Amma sai ga mutane ana ta banza da wannan abin. Abu ne da ya kamata kuma ya wajaba mu zaunar da 'ya'yanmu, mu zaunar da iyalanmu, kowa a faɗa mai wannan ya riƙe, ka gani yadda za ka samu tsaro daga wurin Allah. Ba shi ne mai tsarewa ba? Ai ba bindiga ba ce, ko bindiga ce mai tsaron? Ba kaki ba ne. Allah ya sa mu dace. To haka wannan aya guda cikin Suratul Baqara take. To in ka haɗa alaƙa da ita, ka ƙulla abota da ita, ba dubura kulla salatin maktuba, a ce bayan kowace sallah ta farilla, duk yadda kake gaugawa, duk yadda kwastomomi suke ta sun ka taru a shagonka, in dai sallar farilla ce aka yi, ba za ka tashi ba sai ka karanta Ayatul Kursi. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce kuma in an zo lahira za ka sha mamaki. Ya za a yi? Manzon Allah ce in dai ka ga baka shiga aljanna ba, to baka mutu ba ne. Ba haka ba ne? Sai dai in baka mutu ba. Wannan aya kuma aya ɗaya ce cikin Suratul Bakara. Ashe kaga ana maganar falala aka zo Suratul Bakara, an zo ga falala kenan. Idan aya ɗaya tilo tana da wannan, to balle surar gabaki ɗaya. In uwa bayan Allah, a Tirmidhi ya rawaito hadisi, sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, yana ƙarfafa waccan magana da muka yi cewa suratul Baqara ba ita ce tozon Qur'ani ba saboda daraja, ba shi muka ambata ba, kuma a cikinta akwai aya mai daraja irin Ayatul Kursi. To akwai hadisin da yake ƙarfafa wannan magana wanda Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira. Lafazin ya bambanta, amma dai abin da yake cewa li kulli shay'in sanamun wa inna sanamal qur'anil baqara wa fiha ayatun hiya sayyidatu ayil qur'ani. Yace komai ka gani a ɓangare ne yana da wani ɓangaren da yake kowane daraja, bai san a taɓa nan, ko ba haka ba? Yace to in ka ɗauko Qur'ani, abin da wannan ɓangare shine Suratul Baqara, a cikinta kuma akwai shugaban ayoyin Alkur'ani gabaki ɗaya. Kenan kaga a ko ina akwai shugabanci kenan. Ayoyin Alkur'ani duk yawansu, wannan riwaya tana gwada mana wace ce shugaba? Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Kuma Ayatul Kursi tana cikin Suratul Baqara. Dangane kuma da kariya da ya kamata ko yau waje ba mu nema a cikin gidajenmu ta hanyar Alkur'ani, to ga suran nan. Al'imamu Ahmad a cikin Musnad nashi da kuma Sahih Muslim duk an sami riwaya hadisin Suhail bin Abi Salih daga mahaifin shi, daga Abu Huraira, Allah ya kara yarda da shi, yake cewa dangane da Suratul Baqara, to ɗan uwa kana da makami babba, saboda riwaya tana cewa kar ku yadda ku mai da ɗakun gidajenku makabarta. Menene ma'anar mai da gidaje makabarta? Inda ba a sallah, ba a karanta Qur'ani. Kar ku mai da gidajenku haka nan. Gidajenku ya zama gidaje ne da ake sallah ana karatun Alkur'ani, don su bambanta da makabarta. Ɗakunanku kamata ya su zama ɗakuna ne da ake sallah ciki ana karanta Alkur'ani. Kar ka mai da ɗakinka kabari. Kamar kana tambaya, to akwai wata fa'ida ne ta karatun Alkur'ani cikin gidajenmu ko a cikin ɗakunanmu? Sai ce fa innal baita allazi yuqra'u fihi Suratul Baqara la yadkhuluhu ash-shaytan. Yace duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, shaytan ba shi ba gidan. Shaydanin aljani, ko ba haka ba? Ba shi ba gidan.
Hadisi ne hasanun kuma sahih. Ashe karanta suratul Baqara a cikin gida ba karaman tsari bane, ba ƙaramin kariya bace. Duk abinda ka ji yanzu yadda gidajenmu suke fama, ko ba haka ba? To kuma muna da wannan ga hannunmu, kamar yadda nake faɗi kullun, su waɗannan ayoyi da waɗannan surori da ake bayanin falalarsu ba magana ce fata a gwada ba, ko ba haka ba? Sai dai in zuciyarka ce, magana ce ta kata'un, ko ba ana ce haka nan ba? Ba magana ce ta shakku ba, magana ce ta yankan shakku. A lokacin da ka ji kana taraddudi, to kai ne kake da taraddudi, shi dai abin haka yake. Kai ko shedan a cikin gidan, yanzu ba an ce ba a ciki ba ko? To mu ma ɗauka ya shigo yana ciki. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah alaihi salatu wasallam ya faɗa mana cewa inna shaydana ya kharuju min albayti idza sami'a suratul Baqara tuqra'u fihi. Ko ya laɓe a makewayi ko a wani wuri, in dai ana karanta suratul Baqara yana barin gidan nan. Zai bar gidan. To kaga ‘yan uwa bayin Allah, idan musulmi na da irin wannan, kuma kaga babu lalacewa da ta kai mutum ya koma ga bokaye yana neman kariya a gida ne ko a jiki ne, babu lalacewa da tafi wannan. Ƙur'ani ka karanta ka sami lada, ka sami kariya, ka sami aljanna. Amma sai ha koma ana karanta ma abin da shi ma mai karantawa bai san ma'ana ta ba, wai da shi ake nema ma kariya, da shi ake nema ma nasara. Don Allah akwai lalacewa da tafi wannan ga musulmi dai da ya san Qur'ani? Babu ta. In wa bayin Allah, muna iya rufe wannan babi na falalar suratul Baqara da filin tashin alkiyama. Filin tashin alkiyama, ƙur'ani ya yi bayani ne, ko ba haka ba? Da tashin hankali da firgicin da ke ciki. Tazhalu kullu murda'atin amma arda'at, ko ba haka ba? Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Iyakar tashin hankali kenan. Yawman yaj'alul wildana shiba. Ai ka san hurhura, ko ba haka ba? In ka cire ta gado, don inda ka gane ta fitina ce ko ba fitina ba ce? Fitina ce. To yau jaririn da bai ko san fitina ba, a filin alkiyama uwa za ta tsuguna ta haife shi, amma hurhura ta hito mashi ana gama haihuwa ta. Akwai tashin hankalin da ya fi wannan? Babu. Firgici ya kai firgici. Uwa ta gudu ta bar ɗan da ta haifa, kaga iya cikin tashin hankali kenan. Ka ce hakan tana yiwa ko ba haka ba? To amma yanzu mu rayuwar ma da muke ciki ai ta gwada mana haka, gashi nan bila adadin. Uwa ta gudu ta bar ɗan da ta haifa. A duniyar da mamaki jin ake kamar hakan ba zai yi ba, amma Qur'ani ya ambata sai uwa ta bar ɗan da ta haifa in dai tashin hankali ne. To mu yanzu tun ba a je lahira ba mun gani ko ba mu gani ba? Allah ya tausaya mana. Na ji wani labari mai ban tausayi tsakani da Allah, mai alaƙa da wannan tsakanin uwa da ɗa. Mutane ne aka kawo mahari irin har-haren da aka kaiwa, suka gudu ana kashewa, in a sama gida wuta, in ka tsaya ka mutu cikin wuta, in ka hito a halbe. Suka samu suka laɓe wani wuri da ita da sauran mutane, amma kash tana da goyo ƙaramin yaro. To ƙaramin yaro shi ya san me ake ciki, don haka sai ya fashe da kuka. To kuka ne tashin hankali ne gare su. Allah ya sauwake. Duk yawansu tana ganin in dai yana kukan nan sai an cir masu. Abinda nake jin tabbaci haka ta yanke shahada, ta ɗauki ɗan ta kashe, ta shaƙe shi.
Saboda su tsira. Yanzu kai wace irin duniya muke saboda Allah? To lahira fa babu irin duk alaƙar da hake ji ana huɗu tsakanin mahaifiya da da babu ta. Tashin hankali kuma shi ne zai yanke wannan alaƙar. Kuma yanzu abin da yake faruwa ga zahiri ya faɗa mana abin da zai faru lahira tabbas ne ko ba tabbas ba ne? Ya nuna mana tabbacin haka. Alaƙa tana yankewa in tashin hankali ya kai tashin hankali. Haka aka ce ta shaƙe baki ne da hanci har ya ɗauke wuta saboda gada a riske su. To Allah kalli wannan tashin hankali. To duk tashin hankalin alkiyama da ranar da za a kawo kusa ga kwakwalwar mutane, ta ƙwaƙwalwa na zaɓarɓaka, zufa na zuba, wani iyaka idan sau, wani ga kwabri, wani ga gwiwa, wani ma zufa yana neman ya haɗe shi. Ba haka an kai mana bayani ba? To amma in kana karanta suratul Bakara da suratul Ali Imrana, hadisi ya inganta ya tabbata a ranar lahira haka za su zo ma kamar girgije, kamar rumfa. To yanzu wanda ya samu rumfa ranar alkiyama yana da maganar labarin zahira na Ƙur'ani kenan. Allah ka azurta mu da rungumar Ƙur'ani a rayuwarmu da karanta shi cikin dare da rana. Yan uwa bayan Allah, ina jin nan ya kamata mu aje karatun yau. In Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za mu tashi cikin tafsirin surar kai tsaye. Zan so yin amfani da wannan dama. Ina jin jiya ko shekaran jiya tafsirin nan ana sa shi a cikin wace kafa ce, Gold Stigo. Yawa, wani ma'aikacinsa ya kira ni yake cewa alhamdulillahi tafsirin yana samun karbuwa, suna samun kiran mutane so da yawa. Shi wanda ya ɗauki nauyin a sa shirin ya ɗauki nauyin a sa ne kuma a maimaita a sati, ba so biyu kenan ba. Ya ce amma yanzu haka sau uku suke sa tafsirin a sati. Kaga wannan dole mai masa godiya a madadin wanda ya ɗauki nauyin sa tafsirin. Kuma irin waɗannan ayyuka da masu arziki suke yi, wallahi sai an zo lahira mutane za su sha mamaki. Nikan ta maimaita yanzu masallacin nan duk in ka ruhe maka ƙirga mun ba mu kai kaza ba, ko ba haka ba? Da ma irin wannan kafa in ka ɗauki kuɗinka ka ba da dama da Allah, mutum nawa ne zai saurari wannan alheri? Ba ka san iya adadi ba, kuma duk wanda ya saurara sai an samu lada a cikin mizanin aikinka. Abin da mun kai bayani daidai Allah ya ba mu lada, wanda a kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.